Ko kun san akwai wasu kalar tokens da idan mutum ya siye su zai iya yin mummunar asara a cikin trading na decentralized exchange? Ku biyo ni cikin wannan bidiyo ku kalla tun daga farko har ƙarshe domin na nuna muku ire-iren wannan tokens ɗin. Saboda mu kanmu jiya mun yi asara da ni da groups ɗina ta dalilin wannan kalar tokens ɗin da muka shiga ba tare da na yi considering ɗin wasu abubuwa ba. To, a cikin wannan dare na samo muku wasu sabbin karatu. Ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana sharing domin ku amfani wannan channels ɗin mai albarka. Yanzu a gurguje za mu shigo cikin Telegrams domin na nuna muku nau'in ire-iren wa'innan tokens ɗin. Na farko, akwai tokens wanda dev ko dai dev ya yi bundles ɗin 70 in ya bundles ɗin kamar at least 90%, 80%, 100%, ko kuma tokens wanda yake da fake holders at least wanda ya kai irin fake holders suna riƙe da percentage mai yawa. Yanzu a misali, yanzu ga shi ina ta tafiya domin na nemo wannan tokens ɗin da muka shiga muka yi asara da daddare domin na nuna muku. Yauwa, wannan shine tokens ɗin da muka shiga jiya muka yi asara da daddare. Na farko, kun ga an ce devs ɗin ya yi bundles ɗin 77%. Na farko kenan, percentage da dev ya yi bundles ya kai almost 77%, wanda hakan me yake nufi? Na farko, dev ya ɓoye tokens ɗin nan wanda ya kai 81% a nan gurin a cikin wallet guda shida. To, har idan ka ga wannan tokens yana da irin wannan matsalar, abu na farko da ake fara dubawa shine a ina yayi bundles ɗin wannan percentage ɗin. Fake holders ne suka yi bundles ɗinsa ko kuma mai bundles ne irin normal wanda ya buɗe shi a wallet wanda yake da ainihin real holder? To, abin da ya sa muka yi asarar wannan tokens ɗin wanda ban yi la'akari da shi ba jiya sosai shine, na farko, na ban duba abin da yake Twitter ba. Wannan tokens ɗin da kuke gani, idan muka duba shi yanzu za mu ga yana da iya Telegram handle ne, wanda wannan Telegram handle ɗin, duk da na je Telegram na yi bincike, ban samu cikakkun bayanai ba. Ban samu, kun gani, yana da iya Telegram handle, ban samu cikakkun bayanai ba wanda za su gamsar da ni, babu Twitter. A duk lokacin da kuka zo kuna yin analysis, ko da kuna neman tokens ne wanda yake dev yayi bundles ɗin wani percentage wanda kuna tunanin za a pumping ɗin shi, in dai kuka ga iya Telegram handle ne da shi, to kada ku siyi wannan tokens ɗin, saboda siyan shi zai iya ja muku asara. Na farko kenan. Sannan abu na biyu shine boosting da ad. Yanzu wannan tokens ɗin da kuke gani gaba ɗaya ba su kashe kuɗi mai yawa ba, ba su biya kuɗin DEX Screener ba, sun biya kuɗin DEX Screener amma ba su yi boosting ɗin shi ta hanyar ads ba. Sun riga da sun yi boosting ɗin shi ne ta hanyar, ba su yi boosting ɗin shi ta hanyar ads ba, ba kuma su yi boosting ɗin shi ta hanyar DEX Screener ba. Sannan kuma mai mistake da na yi jiya har muka yi asara shine tokens ɗin ba shi da wani narrative mai ƙarfi a kansa, duk da wannan abubuwa da suka faru. Sannan kuma me babu narrative a kansa, babu boosting, babu ads a kansa. Sannan in kuka kalla a iya bundles ɗin nan da aka yi, idan muka duba za mu ga wallet ɗaya ce ta yi bundles ɗin nan. Dev ne shi ya bundles ɗin 77%. Da ya bundle ɗin 77%, sai aka ce wai gashi 79% ya siya, almost 80% ya holding ɗin zero, sannan kuma ya tura shi a wajen six wallet ne. Wanda mai duk wannan na yi considering ɗin wannan. To, amma babban abin da ban yi considering ba shine, abin da ban yi considering ba shine ban duba Twitter handles ba, ban duba Twitter handles ɗinsa ba, yaya Twitter handles ɗinsa yake. Sannan kuma sai wajen fake holders. Idan kuka ga a misali tokens yana da fake holders da ya haura above 30, amma kuma me ba shi da boosting da ads, ko kuma me tokens yana da fake holders da ya above 30, ya kai irin 40%, 50%, 70%, 100%. Irin wannan abubuwan da kuke gani, in dai fake holders ne, duk boosting ɗin da aka yi masa kada ku siyi wannan tokens ɗin, saboda majority tokens da suke da fake holders, ko da a ce suna da narrative, ba sa wata tafiya mai nisa, suke dawowa baya, saboda majoritin su ana.
Ƙirƙirar su ne domin a yaudari community, ba wai don a tsaya a gina wannan ba, ba wai don a tsaya a gina reputations ba, a gina legacy, kun gane? Sannan daga cikin abin da na daɗa yin kuskure wajen dalilin da ya sa muka yi asara jiya a wannan tokens ɗin ya haɗar da yanayin holders. A lokacin da nake bincike, tokens ɗin nan gaba ɗaya ba shi da holders mai kyau. Holders ɗinsa gaba ɗaya mutum 102 ne, wanda ko da a ce ka zo za ka duba tokens da dev ya yi bundles ɗin 30%, 50%, in dai har yana da kyau, pump zai hau kansa, za ka ga within awa ɗaya, within kai minti 15, minti 20, za ka ga holders ɗin sun kai 1000, har idan yana da narrative mai kyau. Saboda me? Hakan yana nufin shi wannan tokens ɗin meta trend ne. Sannan akwai wata alama da yanzu za mu tafi zan nuna muku ita a DEX Screener, wanda shi ma in dai kuna analysis ko tokens ya kai irin minti 10, minti 5, minti 3 ba ku ga wannan alamar ba, to hakan yana nuna wannan tokens ɗin ba lallai ya tafi ba, in dai har kuka tsaya kuka yi considering bai kai irin awa ɗaya ba, kun gane? To wannan duk abubuwa suna daga cikin abubuwa da na tsaya na nutsu na kalla nake na tabbatar, kuma wannan abubuwa su ne abubuwan da suka ja mini asara a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Yanzu a misali mu ɗauki wannan tokens ɗin wanda ya kai awa 7. Ga wani, ok, to kun ga shi ma wannan tokens ɗin ba shi da shi, ba shi da shi. Yawwa, ga shi nan wannan hashtag ɗin da na zagaye, za ku ga an sa hash da six sai alamar wannan wuta. To idan kuka zo kuna yin analysis sai kuka ga tokens a misali ya kai minti 10 wannan alamar ta fito, ko dev yayi bundles, to hakan yana nuna kuɗi ya fara hawa kan wannan tokens ɗin sosai, an riga an gano shi a DEX Screener shine na number kaza. To hakan shi ma yana daɗa nuna alamu. Ni a tsaya a iya binciken da na tsaya na yi kenan, kun gane? To bacin wannan abu sai kuma issue na fake holders. Na gaya muku idan fake holders, kwata-kwata tokens masu fake holders suna da matuƙar hatsari. To amma me abin da ake dubawa shine yaya yanayin percentage. Idan kuka ga irin 20%, 30% ne har zuwa 40%, in dai har tokens yana da kyau, za ku iya considering. Amma me baya tafiya, kun gane, baya tafiya, baya tafiya yayi nisa kamar yacca shi tokens da dev yayi bundles yake iya yin nisa, saboda bambanci, akwai bambance-bambance a tsakaninsu, kun gane? Akwai bambance-bambance a tsakaninsu, tsakanin fake holders da kuma me tsakanin bundles. To duk jiya na yi mistake da yake analysis ɗin na yi shi ne very quick, shi yasa an riga da an samu wannan problems ɗin. Sai da na sa sai na ga handles ɗin ma iya Telegrams ne da shi. Kada ku sha'afa, ku yi subscribing ɗin wannan channels ɗin mai albarka domin za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani. Yanzu bambancin da yake tsakanin fake holders da bundles shine shi bundles ana samar da shi ne domin a siye percentage na tokens a ɓoye shi, idan farashi ya tashi sai a fito a siyar domin a samu riba mai yawa. Shi kuma fake holders ana ƙirƙirar shi ne a matsayin ƙarya. Shi bundles real holders ne, kun gane? Kawai dai su suna siyarwa ne domin manipulation. Shi kuma bundles ana ƙirƙirar shi ne domin shi kuma fake holders ana ƙirƙirar shi ne domin a jawo community, a yaudari mutane, a nuna wannan tokens ɗin yana da community mai ƙarfi, wanda kuma ba haka ba ne ba. Idan kai rashin sa'a ka shiga wannan tokens ɗin, sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ba zai taɓa tafiya ba, ko da a ce sun masa boosting mai ƙarfi, saboda yanayin fake holders ɗin da suke kai sun yawa. Saboda sometimes akan samu tokens wanda yake za ku iya gani yana da holders 6,000, amma gaba ɗaya ainihin real holders ɗin, ainihin wanda suke riƙe da tokens, ba su fi mutum 550 zuwa 560 ba. Aka iya samu ka ga almost mutum 5,000 duka fake holders ne, an ƙirƙire su ne domin a yaudari community. To ku ringa duba irin wannan abubuwan. A duk sa'ad da kuka ga tokens yana ɗauke da wannan ƙalubale, to kada ku shiga wannan tokens ɗin. Sannan kuma dukkan wata tambaya da kuke da ita, ku yi join ɗin group ɗinmu na WhatsApp domin mu amsa muku, ko kuma channels ɗinmu wacce muke sa signal a kullum da kullum. Don wani lokacin mukan sa signals ku ga guda uku amma duk an yi winning. Wani zubin mu yi winning ɗin biyu, wani zubin ma kuma in muka ga kasuwar ga yacce take tafiya muna haƙurawa ne da sa signal. Ku yi subscribing ɗin channels ɗin, kada ku manta, domin da mun sa.
Bidiyo mai amfani, ku ringa samun alamar ƙararrawa. Na gode, wassalamu alaikum.